Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo muku ingantattun magunguna na gargajiya da kuma na musulunci domin magance matsalolin da suke damun mu a wannan zamani. To yau ma na zo da wata tsaraba, wato wannan tsarabar ta ɗalibai ce masu karatu ɓangaren addini da kuma ɓangaren karatun zamani, wato boko. Game da jarrabawa da ake zanawa a kowane lokaci, lokaci zuwa lokaci, to ga maganin samun damar cin jarrabawa, mutum ya samu nasara da yardar Allah da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Mujarrabin ne wannan laƙani da zan baku, an jarraba shi kuma an dace. Don haka ɗalibai, a yi ƙoƙari a jarraba wannan taimako, za a dace da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato abin da za a nema domin haɗa wannan taimako na magance matsalar faɗuwar jarabawa wacce mutum zai yi nasara da izinin Allah idan ya haɗa, shine su ne kamar haka. Farko mutum zai nemo ma'ul wardi tare kuma da ruwan zamzam. Idan mutum ya samo waɗannan abubuwa guda biyu, sai ya samu allo ko ya samu a rubuta mashi in ba zai iya rubutawa ba. Za a rubuta Suratul Yasin gaba ɗayanta tun daga farkonta har sura gaba ɗaya. Za a yi ta babu wasale. To ita Suratul Yasin tana da mubin guda bakwai. To kowane mubin ɗin nan, wato mimun ɗin nan, ko na ce munjaye na masu karatun allo kenan, munjaye, ko mimun na masu karatun islamiyya, wannan mimun ɗin wato na mubin, shi za a buɗe sai a rubuta sunanka kai da za ka sha rubutun domin neman samun nasara a wajen Allah. Za a rubuta sunanka a ciki. Mubinin guda bakwai ne a cikin Yasin gaba ɗayanta. To kowane muhimmin ɗin nan, ko na ce munjayen nan, za a buɗa shi sai a rubuta sunanka a ciki. Idan aka rubuta sunanka a ciki, wannan ruwan da aka samo, wato ma'ul wardi da kuma wato ruwan zamzam, za a haɗa su, a same su da ɗan yawa kenan yadda za a wanke rubutun da su. Sai a wanke wannan rubutu da su. Idan aka wanke wannan rubutun da su, wato duk ranar da za ka tafi wannan jarabawar, ran da za ka tafi wajen zana jarabawar, daga ran da za a fara, daga ranar za ka fara shan wannan rubutu. Bayan ka shirya tsaf za ka tafi, sai ka zo wajen wannan rubutun naka, daman ka zuba shi a cikin wani guri da ake rufewa, ka rufe abinka. Sai ka zo ka ce bismillahir rahmanir rahim, wa man nasaru illa min indillah, wa man nasaru illa min indillah, wa man nasaru illa min indillah. Kai ta faɗan wannan har sau 11. Idan ka faɗa sau 11, sai ka ɗebo da tafin hannunka na dama sai ka sha. Sai ka ƙara ɗebowa kaɗan ka shashafe jikinka gaba ɗaya sai ka tafi. To wallahi za ka sha mamaki idan ka haɗa wannan taimako. Da izinin Allah za ka yi nasara mai kyau a wannan jarrabawar. Kanka zai buɗe da kyau, za ka gane duk abin da ake yi. Da yardar Allah za ka ci wannan jarrabawa. Idan an ƙare ta, sakamako mai kyau zai fito maka insha Allahu. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake yi. Zan muku bayanin wani na biyu shi ma, wanda duk wanda mutum ya yi daga ciki insha Allahu za a dace. Abu na biyu da za a yi domin samun damar cin jarrabawa shine kamar haka. Shi kuma daga farko mutum zai samu rijiyoyi ne waɗanda ake ɗiban ruwa da guga a cikinsu, wato rijiyoyin ɗiban ruwa na hannu irin waɗanda ake yi a ƙauye. Wato idan mutum ya samu waɗannan rijiyoyi guda bakwai, kowace zai ɗebo ruwanta. Ko a rana ɗaya ka haɗa ruwan ko daban-daban kake zuwa ka ɗebo yau ka ɗebo waccan, gobe ka ɗebo waccan, ana son dai ruwan rijiya guda bakwai. Idan ka samo waɗannan ruwa guda bakwai, sai ka haɗe su waje ɗaya, ko da kofi ɗaɗɗaya ka samo ko rabin kofi, kai ko da cikin ludayi ne ka samo, kowace ya isa.
In ka samu ludayi 7, to ai ba ƙaramin ruwa ka tara ba, za ka sha ka ƙoshi. Don kar ka sa ruwan da za ka kasa shanyewa rana ɗaya. Ana son ka shanye shi rana guda, in kuma ka samu zama ɗaya ma ka shanye shi shikenan. To idan ka samu wannan ruwan rijiya guda 7 ka haɗa shi waje guda, sai ka rubuta wannan aya, wato ga ta zan faɗa muku: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqaddarati minaz zahabi wal fiddati wal kaylil musawwamati wal an'ami wal haris zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Mutum zai rubuta wannan aya ƙafa 41 a jikin allo. Idan mutum ya rubuta ta ƙafa 41, sai ya wanke da wannan ruwan rijiya 7 da ya ɗebo. Idan aka wanke da wannan ruwan rijiya 7, sai a samu guri mai kyau a zauna, ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai mutum ya ɗaga wannan rubutu ya shanye da sunan Allah, ya sha kuma da niyyar abin da ya sha domin sa, wato domin samun damar cin wannan jarabawar cikin nasara da yardar Allah. Mutum ya sha da wannan niyyar, to insha Allahu wannan jarabawa da za ka shiga, dama ran da za ku fara jarabawar shi ma ya kamata ka sha shi. Da izinin Allah dukkan abin da ake yi muku, insha Allahu kanka zai buɗe, za ka gane komai, kuma Allah zai baka nasara a wannan jarabawar. Saboda haka ‘yan uwa ɗalibai, a daure a saurari wannan bayani da kyau, a haɗa wannan taimako. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu mu gane dukkan abin da ake karantar da mu. Allah ya ba mu sa'a alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma saboda Allah, idan kun saurari wannan bayani namu kuma kun yi amfani da shi, Allah ya bada nasara, Allah ya bada sa'a, to a daure a yi wa Annabi salati abin da ya sawwaka domin nuna godiya da murna da nuna godiya ga Allah da ya bada sa'a da nasara. Kuma idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin, matuƙar ba ku danna mana subscribe ba kenan, to da Allah muna barar subscribe ku danna mana, kuma in son samu ne ku haɗa da ƙararrawar nan ta gefen subscribe ɗin, wato ƙararrawar sanarwa, ita ma ku danna ta domin samun dukkan magunguna da dukkan bayanai da muke yi na taimakon al'umma. Da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Wannan bayani kuma na farko na samu muku shine daga group mai suna Magani a Gonar Yaro, wanda Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa ya gutsuro mana a cikin littafin sa mai suna Likitan Kaina. Lambar wayar da za a neme shi domin ƙarin bayani akan wannan taimako na farko da na baku ko kuma wata matsala ta daban, za a iya tuntuɓar shi a lambar waya 08060606050. Ni kuma Musa Muhammad Gyara Kayanka da na baku wannan taimako na biyu, lambar wayar da za a iya samu na ita ce 08036472402. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sai ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magunguna daga gare mu.